Bayan da ka shiga kasuwanci, kana yin taƙara ta Alkur'ani ko ba ka yi?
Ana yi.
To ya tsarin yake, ya kake gudanarwa?
Da dai duk sati sauka biyu ne gida.
Na'am.
Duk sati sauka biyu ne ke.
Duk sati sauka biyu? To kuɗi ba su shagaltar da kai ba ka daina karatun ko kuma yaya?
A to, ni ba. Ni da ba neman kuɗi ba na yawo bane da yawa ba. A gida nake.
Na'am.
Harkata.
Na'am.
Ba ta tafiya ba, ba ta zuwa wani wuri, wani wuri, wani aje a daɗe ba.
Na'am.
To shi ne. Dama matuƙa ta tafiya ta kwana ɗaya, kwana biyu shi kenan. An tafi yau gobe, jibi an dawo.
Na'am. Kenan silar arzikinka za mu ce yana ɗaya daga cikin kyautatawa malamai da kuma riƙe Alkur'ani.
Eh.
Haka ne?
Haka ne.
Wane ne ya ba da wajen?
Na Kurna kun.
Na Kurnar.
Ni ne na bayar.
Na'am. To waye ya gina masallaci da makarantar?
Masallaci, ni na gina.
Da kai ka gina? To masha Allah. To wa ka gina wa masallaci da makarantar?
Malam Adamu ne.
Malam Adamu ka gina wa?
Eh.
To yanzu makarantar ta kai shekara nawa da ginawa a harsashenka?
Yauwa. Ayyo. Ana daga tun dai tun ba a ba da mulkin kai ba.
Aka gina makarantar?
Eh.
Na'am. Yanzu aƙalla makarantar ta kai wajen shekara 50 kenan.
Ba shakka.
Na'am.
Yanzu ba da mulkin kai shekara nawa kenan?
To dai ban sani ba dai. Bai fi 50 ɗin ba.
Ya fa, bai fa 50 ba?
50, shekara 50 cif cif da ba da 'yanci. Eh. Kenan ta kai shekara kusan 50 da wani abu.
Ƙwarai kuwa, 50 da wani abu.
Na'am.
Ba shakka.
Eh, to kuma yanzu me za ka ce daga shi bayan Malam Adamu, jikanka shi ne ya zamanto halifan wannan waje. Kuma yanzu ga shi har mutum kusan 27 sun sauke a karatun da suke gabatarwa bayan sallah asuba.
Shi ne fa.
Wace godiya za ka nuna ga Ubangiji?
Alhamdulillah kam. Alhamdulillah, alhamdulillah.